To, ai karatu sosai, kin ji?
Ya ina fatan dai baka manta da ƙudurin da yake cikin zuciyata ba ko?
Au, na abin da ake karanta ai cewa kika yi likitiya zaki zama.
Likita kuma yaya? A'a, likita fa ake cewa yaya.
Wani na ɗauka likitiya za a ce saboda mace ce.
Amma fa yaya ka san ina neman taimako a wurinka.
Ni fa ba wanda abin da zan iya yi. Jajircewa ki akan wannan karatun shi zai taimaka miki. Ni kuma abin da zan yi sai dai in taya ki da addu'a da kuma ɗan abin da kike buƙata na taimako ko kuwa?
Haka ne yaya. La yaya na manta ban gaya maka na fa yi ƙawa.
Ƙawa kuma? To Allah ya sa dai ƙawa arziki ce. Ba irin ƙawayen nan na zamani ba. Kiyaye.
Insha Allah zan kiyaye yaya.
Ki je kanki makara. Sai kin dawo ko?
To sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a.
Amin yaya.
Mahaifiyarmu uwa mai daɗi babu kamar uwa. Mutum mai hankali za ya so mamansa, ka shuka alhairai ka kyautata wa mama. Mama ba ta bari ɗanta yayi hukunci, mama za ta kula da rayuwar ka dace. A rayuwa na ce ba kamar mama, kullum ina nazari me zan yi wa mama, abin tausayi ne iyayenmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo zuciyata.
Me zan wa mama?
Zuciyata. Wayyo. Wayyo.
Me zan gani haka menene? Ba dai abin da kake faɗa ba ne ɗazu ka fita kaje ka samu da gaske. Kai mun bayani mana in san halin da ake ciki, ka banni a duhu.
Shema, ba ni ruwa. Zuciyata zafi take mu. Wayyo Allah na.
Dan Allah kakka mutumin a nan in rasa yadda zan yi. Bari in kawo ma ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga duniya. Babu. Sai waya house din ya ƙone. Sai waya house din ya ƙone. Kuɗin kasuwanci babu. Ba ni da kuɗi, ba ni da dukiya wanda da kada. Wayyo Allah na. Inna lillahi.
Ki manta burin mahaifinki. Har yanzu dai akan wannan karantarwar nake. Ba zan manta ba mahaifinmu kin san kullum burinsa bai wuce ga mun yi karatu. Bayan mun yi karatu kuma ya kasance wato muna harka ta kasuwanci. Domin shi a yadda tsarin rayuwarsa yake, shi yana tunanin cewa manomi da yake karkara shine mutumin da za a kira attajiri ko kuma ɗan kasuwa, tunda zai noma ya kai birni ya sayar. To kin gansu da taimakon Alhaji, tunda na samu jari ina yin nashi kuma sannan ina yin nawa da kaina, me zai hana mu ci gaba da wannan?
Haka ne yaya. Dan ma yaya Bello ya ɓata tsarin gidanmu.
A'a, bai ɓata tsarin gidanmu ba, ya ɓata tsarin rayuwarsa dai. Amma yanzu idan kika dubi halin da ake ciki, yanzu ke bakin koma kina karatu ba? Ni kuma yanzu ba gashi ina kasuwancin ba da iyayenmu suke so mu yi. Saboda kin ga ana jika kenan ana kan hanya. Kin gane ai?
Haka ne.
Saboda haka wato ba za mu zage dantse wajen wato bin turbar da iyayenmu suka ɗora mu akai ba.
Allah ya saka maka da alkhairi yaya. Na tabbata da iyayenmu suna rayu da sun yi farin ciki da haihuwarka. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Assalamu alaikum. Barkan ku. Na gajiya. Ku ne kuke sallama da ni?
Kwarai kuwa.
Lafiya dai.
Mu jami'an sanda ne na farin kaya. Batun bashi da kaci na banki muna neman ka ofis.
Banki yaushe? Lokaci yayi ne?
Lokaci yayi. Aka ƙara sati 2 da kwana 2.
To ba matsala. Dala ku ban ɗan mintuna kalilan shiga in sanar da iyali abin da ake ciki sai mu fito mu ci.
To shikenan baka minti 1.
Insha Allah ya fito. Iro, Iro, na Iro, me yake faruwa? Na zaga duk ko ina na ga a rufe yake da kuma kullum zo mu je ka buɗe mu.
Ah, ai da Alhaji tuko. Ai kwanan ka bi da tafiya. Hajiya ta sai da gidan nan. Ga kuma sako aka ce a baka.
Ban gane ba, kamar ya aka sai.
Sannan ragowar kayanka suna gun Garba mai wanki da guga.
Aka ce sai ka je ka karɓa.
Na san duk lokacin da zaka karanta wannan takardar sai ka yi mamaki. Na sai da gida da dukiyar da take ciki da duk wani kaddara da ka san ka mallaka na sai da ita, tun da dama takardun suna hannuna. Na ƙara gaba, don haka sai wani jikon.
Yawwa to ka gani ma yanzu in ka gama sai a bani ragowar albashi na na wata 3 da suka rage. Kaga shi kenan ni ma na samu.
Ina wani irin mutum ne kai? Baka da zuciya ne ko baka da imani? Baka ga halin da nake ciki ba kai kake maganar wani menene kuɗin albashi kuɗin menene? Iro baka ga asarar da nake yi ba.
To kuma sai mu raba asara?
Wace irin raba asara Iro? Me naka a cikin wannan miliyon da nake asara? Ina ka san miliyan, ina ka taba ganin ta, ina ka taba dankan miliyan? Haka ke cewa na raba asara. Ina menene raba asara? Me zai hasa na raba asara da kai? Eh? Ai ba da magana haɗi da kai. Wani magana haka cewa a raba asara. Naka ne nawa ne naka kuɗin da bai taka karya karya ba ila kake wannan maganar.
Allah bai to ai ni har ice ma sun karya domin sai su yi min wata 3 ina amfana su.
Matsiyaci matsiyaci ne, la'ananne la'ananne ne. Iro. Yaushe ta jin ta tafi?
Ai kana tafiya da kwana 2. To ka zo fa ka bani din.
Kai wani irin mutum ne? Kai wani irin mutum ne? Baka da imani, baka da mutunci, baka san mutuncin mutane ba, baka da imani a zuciyarka ta ne kai.
To yanzu Alhaji wanda nake kariya wallahi kai ma da bulalar zan zane kan bari ka ga an ban kuɗi. A'a, kuɗi wasa ne.
Allah rahmatullah.
Alhaji Rabi, ina gajiya, ya himma, ya ƙoƙari kuma.
Barka. Alhamdulillah. Ya mutan gida jama'a.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
To yaya dai Alhaji Rabi?
To malam, alhamdulillah za mu iya cewa har yanzu dai buƙata bata biya yadda ake so.
Amma baka bani amsar tambayar da nema a baya ba.
Allah gafarta malam. Wato iya lissafi na mallaki gidaje na shiga da rumfuna da shaguna da sauran makamantan abubuwa na kadarori sama da 400 a ƙasar nan.
Kanin gidan kwana da rumfunan kasuwa da inda za a ake haya na gidaje.
Tabbas.
400 da wani abu. Gaskiya ne, gaskiya ne. To Allah sa albarka. Allah ya riƙa maka, Allah ya ƙara buɗi. To abin tambaya.
Na'am.
Masallatai da makarantun Alƙur'ani, da makarantun Islamiyya, da makabarta, da matarkama da haka, guda nawa su kuma aka samu a garin nan?
Allah gafarta malam, gaskiya dukkan wayannan abubuwan da ka faɗa ba ni da ko guda ɗaya. Yanzu ne dai nake yin ƙoƙari daga na ɗan mallaki wa'yansu abubuwan daga ciki ko kuma na ɗan yi wa'yansu abubuwan daga cikin abin da ka faɗa.
Yanzu alal misali da za ka shigo nan ba ku haɗu da wani yana fita ba?
Alhaji Allah, ina gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gari?
Ya ƙoƙari? Ya ban saduwa.
Masha Allah. Alhamdulillah.
Ashe ana bullowa. Maza.
Ya iyali?
Wala lafiya lau.
Ya kacaniya?
Mun gode Allah.
An shi kun fito mu kuma za mu
Daidai ne. To ya business ne?
To alhamdulillah.
Allah ya mana jagora.
Ya family?
Lafiya kalau wallahi.
That's very good.
Alhamdulillah. Afto lafiya.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
Thank you very much. Thank you. Na gan shi mun gaisa wani Alhaji ba mun gaisa da shi.
Ka san a nan garin ba ma nan garin ba har maƙotanmu
Na.
babu inda in ana maganar miyawa masu kuɗi ba da ba za ka ji sunansa bai kai ba ko? Ba inda bai kai ba sunansa wajen kuɗi. Kaga nan garin duk faɗin garin nan gidansa ɗaya. Duk faɗin garin nan gidansa ɗaya. Amma tsakanin makaranta da makarantar islamiyya da makaranta ta ƙur'ani zalla da makabarta da ƙananan gidaje da ya sassaka mutane ba su kyauta da gurare daban-daban da ya na manyan masallatai na juma'a da sauransu duka a nan garin sun fi 700. Yanzu ma abin da ya kawo shi ya zo ne ya ji Allah ko akwai wani guri ake so a gina makaranta ko kuma masallaci na hamsa salawati ko na juma'a.
Wanda mutane ba su gama lura ba, suna gyara gida, suna inganta shi, suna kashe kuɗaɗe masu yawa, ba don komai ba ne matsayinsa na gidan da za su kwana. Kuma a yi gidan tangame mai inda wani gidan ma har ka mutu ba za ka shiga gurin wani gurin ba, har ka mutu ba za ka shiga wurin gurin ba, kai iyalinka ma ba za su shiga wurin ba. Sannan ka kasa tunani, duniyar kawai kake ginawa, amma lahira fankoci. Tare da cewa babu mutumin da zai shekaru irin naka ko ƙasa da kai da shekara 10 ko 20 ya dinga zaton zai maimaita shekarunsa na gaba. Abin mamaki sai mutum ya gina gidan da in ka raba mutum 1,000 kuɗin da aka kashe a gidan sun isa su jari, su sun zama attajirai a gurinsu. Amma duk mutane ba sa kula, baka kai masallaci ba, baka yi gida ba, baka gina makaranta ba, makabarta ma baka ziyartar ta, balanta haka ce maka mata. To ka je ka yi waɗannan abun da nake gaya maka, in Allah ya yarda za ka ga buɗi da haske a cikin rayuwarka. Babu wani abu da zai maka da baibayi ko i maka wani tarnaki matsawar kana kusantar Allah ta'ala. Kusantar Allah da matsarsa da ayyuka, da matsarsa da zikiri, da matsarsa da waɗansu abubuwa da suka shafi zumunci da ibada, su ne fa abubuwan da suke ɗaukaka mutum, suke buɗa masa, suke karrama shi, kuma suke kawo duk wani asara da za ta biyo shi ta kore ta. Sannan haƙƙin Allah ya ake fidda shi, abin tunani ne. Ya aka riƙe yan uwa da zumunci, abin tunani ne. Ka daina tunanin buɗi ba tare da can ka kulle can ba, ai can buɗin yake. Yanzu duk wannan abin da ka tara, duk wannan abin da aka ce ka tara, in ka tattara kuɗin su kai masa lissafi, aka cike maka kuɗin aka saka a gida ɗaya, haka shekara 500 nan gaban Allah zai baka ba za su kare ba. To ne ka tara abin da za a tambaye ka. Halaluha hisabun wa haramuha iqabun wa balwa. Ai wannan kawai ya isa ka abu na Allah ya ji kamar da abu ayyaba duniya akan gunda yake ta kira mutum. Allah ya ji kansa da gafara. Allah ya yafe masa.
Tabbas haka ne malam. Kuma insha Allah na rabauta da wannan bayani. Daga yau in Allah ya so ya yarda, zan ci gaba da yin wannan aikin alheri.
Alhamdulillah. Duk abin da za ka yi, ka tsarkake niyyarka. Kar ka yi dan na ce ka yi, ka yi dan Allah ne yake so ka yi. Dan Allah ya ce ka yi, ka tsarkake niyya. Yawwa. Ka kyautata komai to ka kyautata niyya. Za ga buɗe Alaji.
Kara maka Allah.
Allah ya iya mana.
Na gode ƙwarai da gaske.
Na gode, na gode.
Masha Allah.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
To zan koma.
Allah ya wadata mu da zuciya. Bello, ina sauraron ka.
Malam, na shiga wani malam. Dukiyata, gidajena, matata, kadarorina duk na rasa su a ɗan ƙanƙanin lokaci. An damfare ni maƙudan kuɗaɗe. Inda nake kasuwanci ya ƙone. Kadarorina sun salwanta, matata ta gudu.
Allah shi yake yin yadda ya so. Wannan ka ɗauka jaraba ce daga Allah. Amma bari in ɗan tambaye ka, sai dai ka yi haƙuri. Shin ya kuke da Allah a wurin ba da fitar da haƙƙi? Ba ma'ana na haƙƙin Allah a cikin dukiyarka. Na ɗaya, na biyu kuma ya kuke da al'umma? Sannan ya kuke da ƴan uwanka da iyayenka? Ina so in ji yaya wannan dangantaka tukuna take.
Gaskiya, gaskiya ba zan iya maka malam. Babban inda na san na aikata shi ne na saɓa wa mahaifiyata. Ta saɓa wa ‘yan uwana duk gabaki ɗaya suna fushi da ni. Sun yi fushi da ni malam.
Subhanallah, subhanallah. To ai komai ma a tsaye da shi. Tashi ka tafi wurin mahaifiyarka ka nemi gafara a wajenta. Duk ƴan uwanka ma ka bi su ka ba su haƙuri ka nemi gafarar su. Ka tafka kuskure maza.
Malam, ina ganin lokaci ya ƙure. Domin mahaifiyata ta mutu tana fushi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi Alhaji Bello kai wannan sakacin har irin wannan abu ya faru? To wai Abin tambaya, wani irin ma laifi ka buga musu har abu ya faru irin wannan?
Yawwa, kamar yadda mahaifinku ya ci burin ganin cewa rayuwarku ta inganta bayan kun girma, yana da burin ku koma birni ku ci gaba da kasuwancinku kuma ku yi karatun nan na zamani, wato karatun boko, saboda yadda rayuwar nan ta kasance. Saboda haka za ku je ku ci gaba da harkokin kasuwancinku da karatunku daidai gwargwadon abin da Allah ya sa aka samu. Saboda haka na ga lokaci ya yi da za a sai da babbar gonarku kamar yadda mahaifinku ya bar wasiya. Kai Isuhu, kai ne za ka fara tafiya. Sai ka je ka ci gaba kafin mu ga abin da hali zai yi.
Baba, shine zai fara tafiya?
Ƙwarai kuwa, shi ne zai tafi, tunda shi ne yayanka, shi zai fara tafiya. Idan ya je ya fara abubuwa suka bunƙasa, kai kuma daga bisani sai ka bi shi. Ka ina tabbatar maka da cewa har 'yar auta kuma ga ta nan, ita ma sai ta bi bayan ku. Ku ci gaba da rayuwarku a can kuma ku inganta kamar sauran mutane na birni.
To a gaskiya baba, idan aka yi haka ba a yi min adalci ba. Ba a mun fa adalci a cikin gidan nan. Duk wani abincin daɗi ƙaruwa sai a ce Isu, Isu, Isu. Ni suna ba na in babu daɗi ne, me yasa aka saka min wannan sunan Bello? Saboda Allah gaskiya ba zai yi ba. Baba, ni shin tsinto ni aka yi aka kawo gidan nan, ko kuma a je aka kawo muku, ko kuma a kalo kalo aka ciyo ni? Baba, dan Allah dan Annabi.
Ya kake irin wannan magana ne, Bello? Wace irin magana ce haka? Mahaifiyar mace fa take mana magana kuma sai ka zo kana mata karan tsaye?
Kaga ƙyale shi. Kai Bello, kana nufin mu iyayenka mu ne ba mai maka adalci ba? Amma dai idan za ka iya tunawa da farko ma dai ai shi yayanka ne, shi ne babba da kai. Na biyu kuma ka duba ka ga irin rayuwar da kake da ita a karkarar nan tamu, baka da fahimta mai kyau tsakaninka da mutanen karkarar nan. Kullum kake ɗauko mana magana, ka je ka taɓa wancan, ka tsokano wancan, shikenan sai in baka ka tafi. Za mu ci gaba da zama da kai a nan, ka ci gaba da ayyukan gona da abubuwan duk da suka kamata tare da ni.
To baba, magana ta gaskiya zan faɗa, tunda ta haka aka fake ake cewa wai bana jin magana ina ɗauko magana. In dai har aka banni a ƙauyen nan aka sai da gona aka aika wani ba ni ba, to babu a shirya ɗan mara ƙara ɓacin rai a cikin gidan nan, domin duk abin da ma ban taɓa yi ba sai na jawo muku tsinuwa, la'anta, faɗa, sai na ta jawo shi a cikin garin nan, sai an yi kuka da ni. Sai aka gwandama a ƙyale ni in tafi, in ya so ni idan na samu in zo in tattara waɗanda ya kamata su tafi su tafi, wanda ba za su tafi ba su zauna. Amma magana ta Allah shine ku tura nan hankalin kowa ikwanta.
Kaga. Umma, dan Allah ki bar shi jibin nan. Ni zan zauna tare da ku. Kawai dai abu ɗaya nake so mu ci gaba da mishi addu'a, Allah ya sa wannan ita ce hanyar shirye shi.
Ba ma dai ai a banni in tafi. Ehe, wallahi ko rai ya ɓaci. A banni in tafi. In ya so in zo in tattara kowa.
To je ka mana, wani abu ka ji an ce?
A to, a ringa nuna min wariyar launin fata a kalo kalo aka ciyo ni ko a ne.
Allah dai gyara hali kawai.
To mu je inna in kai ku da Allah.
Da Allah.
Na'am.
Wai sai cewa yake kaji ko sai ka ce an saukar da wahayi.
Kana ji wannan yaron?
A'a, na'am.
Da Allah dakata. Kana ta mana magana ni nan zuciya ta har wani numfashi take yi. Isuhu, kawai mu tashi mu tafi, ba ma son rakiyarka. Kawai mu tafi, ba ma son rakiyarka.
Me ya faru ne? A'a, ya ina ba kya san a'a ya
Tashi mu tafi.
Za mu san yadda za mu
zaki ce ina ba kya san rakiya?
Indo, mu je kawai.
Inna bari mu zo in kai ku da.
Ta ku ɗaya ka ƙara yi a nan zaka ga yadda za mu yi da kai.
Inna fushi kika yi? Isu. Isu ka ba ta haƙuri, ina fushi kika yi?
Suna na fita daga bakinka. Suna na fita daga bakinka.
Ina zuwa da Allah.
Inna ta ce mai taku ɗaya. Ba ce bari takun kan madan ɗinka.
Madan. Waɗannan abubuwan da suka faru suka dawo suka zama wanda ya zauna a zuciyar mahaifiyata. Ta shiga ɓacin rai, ta shiga damuwa, har ta kwanta rashin lafiya. Amma wannan bai saka na karaya ba don ban je na duba ta ba. Hatta kuɗin da ake buƙata na asibiti ban ba su ba. Wannan ya sa mahaifiyata ta yi fushi mai tsanani da ni wani har ta ba da wasiyar ko da ta mutu.
Ba ta buƙatar abin in ga wata balle in taɓa ta. Kuma da tabbatar ƴan uwana da nata suka tabbatar da wasicin da ta bar musu. Amma wannan saboda ina ganin ina da kuɗi bai sa zuciyata ta karya ba, nake ganin wani abu ne da zai zo ya wuce.
Ka tafka kuskure mai tsanani kuwa. Ni ta fuskata babu abin da zan iya maka abin da ya shafi taimako ko wata shawara ko wani ɗora ka a daidai. Duk ƙofar da zan bi in baka shawara a kai ka toshe shi. Ko taimako daga gare ni ko da ɗalibai ba abin da zan iya yi. Illa dai iyaka an gaya maka, kuma ga Allah kai ta tuba. Kai ta tuba. Ka nemi ƴan uwanka kuma kai ta neman gafararsu. Duk irin wulakancin da za ka fuskanta a nan gurin ka jure. Amma mutumin da ka ja hankalinka ka kula, ta yi ƙoƙari ta tsarkake mahaifarta gurin haihuwarka, ta haife ka da uba. Ta yi ƙoƙari ta hana kanta, ta hana komai, ta rabu da abubuwa na ta dan ta baka ka zo ka yi jari. Ta ɗoro ka ta kawo, ita ce sanadiyar ka zuwan ka duniya, ita ce sanadiyar ka zuwan ka binnan, ita ce sanadin samun jarin naka. Amma duk ta zama abar wofantarwa. Ta ɗauke ka wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, wata 30 tsakanin ɗaukan cikinka da haihuwarka da shayarwa, wata 30 alal aƙal. Amma duka wannan a banza yake, ba ta da kwarjinin da za ta ce yi ko ka bari ka bari. Sannan baka kula da zumunci ba, to yaya za a yi maka a kalle ka? Ta ina za a kalle ka? Wannan na gaya maka ne a matsayina na ɗan adam. Da abin da na sani kenan, in an ɓata min na ji haushi ko abin nan, amma matsayin Allah a gurinsa dukkaninmu sunanmu bayansa. Gafara tasa ce, rahama tasa ce. Idan ka tuba ka koma gare shi, yana iya gafarta maka. Ka kuma koma gurin yan uwanka kai musu, ka nemi sulhu. Wannan shine abin da zan iya gaya maka. Allah ya tsare mu da aikata irin wannan. Allah ya kiyashe mu ta yan uwanka, Allah ya kiyaye, Allah ya kare, Allah ya tsare mu. Allah zai mu zaki ba abin da za a yi. Ya haƙuri, ya tashi haƙuri. Tashi haƙuri. Ya haƙuri, ai Allah ga kuru rahimu ne. Eh, gafara ne, kai haƙuri kawai da ka. To shi ka sa. Duniya yana nan tsara. Allah shi. Allah ka karɓi tubarsu, Allah ba wa da rauni da jahilci da ƙauyanci, Allah ka tsare ta, Allah ka gafarta masa, Allah ka gafarta masa kuma ka tsare mu baya.
Mahaifiyarmu uwa mai daɗi babu kamar uwa. Mutum mai hankali za ya so mamansa. Ka shuka alhairai ka kyautata wa mama. Mama ba ta bari ɗanta yayi hukunci. Mama za ta kula da rayuwarka a dace. A rayuwa na ce ba kamar mama. Kullum ina nazari me zan yi wa mama na, abin tausayi ne iyayenmu. Me zan wa mama na Ta yi shaida. Ka bar sharrin shaiɗani, ka kula da mama. Ka bar sharrin shaiɗani, ka lura da mama. Ka bar sharrin shaiɗani, tausaya wa mama. Ka bar sharrin shaiɗani, bi ra'ayinta mama. Ka bar sharrin shaiɗani, aikata kirki ga mama. Mahaifiyarmu, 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 ita ce mamanmu.
Ba barawo ba ne ba ni wallahi.
Kai! Ah, kai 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 kai! Ku dakata, ku dakata, ya haka? Ya haka, dalla kai, kaga.
Ofisa, wannan gayan Musa ne, ya fi shekara ya mana musanci wallahi. Mun daɗe muna timing ɗinsa ba mu kama shi ba sai yau. Ofisa, ka ban in cire ma ƙafa.
Ah, kai, ku dakata da Allah. Ko barawo ne shi, ai bai kamata ku yi masa haka ba. Ya za ku ɗauki doka a hannunku? Hmm? To ina abin da ya sata yanzu?
Musa ne fa.
Tunda na zo, ni ina matsayin ni jami'in tsaro. Ko ma menene ya faru, in ma sata yayi, in ma ba sata yayi ba, ku bari ni zan ɗauke shi mu tafi da shi yanzu mu kai shi police station ɗin mu. Daga nan kun ga yanzu dole sai mun kai shi asibiti. Kun ga jini yana zuba a jikinsa. To yanzu mun tabbatar da cewa barawo ne shi, sai hukunci ya yi aiki a kansa. Amma ba ku ɗauki doka a hannunku ba. Yanzu in ya je mutu kuma ku ce me? Sai ku samu mutum ku kona shi ko ku yi wani abu, ko yanzu kaga ba kayan sata, ina kayan sata ku nuna mun.
Ofisa, akwai magana fa. Yanzu za a biya mu kayan da ya mana musancin, saboda na gaya ma wallahi tinkiyan madajan ido shi ya ɗauke ta. Muka ganta a kara, aka gaya mana, aka kwatanta mana, eh, muna ganin shi muka san shi ne wallahi.
Kawai shi ladan lawa wannan ya mana kwancale. Allah wani mu zuba kawai.
Allah ofisa, kai mana kancan.
Ranka dai sa. A Aliyu Garba ɗan sanda ne ranka. Wato na to yanzu yanzu nan ne. Da daddaren nan yanzu yanzu nan. Eh, to na to yanzu gangare. Sai na tarar da wani mutum suna zargin sa wai yara sun ɗebo makamai sun mamake shi, duk gashi yanzu a cikin jini ranka daɗe. Eh, to shi yasa nake so da Allah ya sauri a kawo mota nan gangare can, eh, wajen da zaka gangara ka je wannan ɗin nan. Eh, yauwa, muna nan a nan, gashi nan ina ta zubar da jini a jikinsa ranka daɗe. Ok ranka daɗe, sai ka shigo. Ok, sai kun zo.
Iyo ƙafata.
Ayyo ƙafata. Ayyo ƙafata. Ayyo ƙafata.
Sani.
Yawwa likita. Indo?
Na'am yaya.
Indo don Allah ku kira min likita. Indo ƙafata za ta cire.
Wannan ita ce likita da take duba ka.
Indo ke ce likita?
Ni ce likita yaya.
Indo, don Allah kaina zai fashe.
Ka kwantar da hankalinka yaya. Allurar da aka yi maka insha Allah za ka samu sauƙi. Wannan surutun da kake yin Allah da za ka samu sauƙi, za ka daina jin zafin jikinka.
Indo, Indo ina yaya Yusuf?
Yaya yanzu ne ya shigo ya fita. An gama bincike da komai da komai. An tabbatar masa da cewa baka ɗaya daga cikin 'yan fashin da ake nema. Shi yasa ma 'yan sanda suka ba da dama a kaka asibiti.
Dan Allah ki kira min shi. Ku kira min yaya Yusuf dan girman Muhammadu Rasulullahi. Ki kira min yaya Yusuf dan Allah.
Ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka zai zo.
Indo, Indo dan girman Allah. Haka 'yan sanda suka banni ba, 'yan sanda sun wahalar da ni Indo. Dan annabi Indo, ku yi musu magana su ƙyale ni. Ya kai masu aka kada asibiti ne Indo, wallahi sun wahalantar da su, sun azabantar da ni, ban musu komai ba Indo, ban musu komai ba, ko wallahi hakan kawai sun kai cikin gama.
Ai banda kana ɗan uwa jajirtacce, da kana ɗaya daga cikin wanda za a harbe a cikin wannan 'yan fashin. Yanzu ma kana cikin kulawar 'yan sanda ne, idan ka samu sauƙi shine za a sallame ka gaba ɗaya.
Harbi Indo dan halakar su kashe ni Indo, ki nemo min ya Isu, Indo ina ya Isu.
Ka kwantar da hankalinka saboda yaya ya zo ya same su yi magana komai da komai an yi bincike. Baka ɗaya daga cikin 'yan fashin da ake tunani. Shi yasa ma 'yan sanda suka ba da abin da dama a kawo ka asibiti.
Abin da nake gaya masa kenan.
Kwantar da hankalinka sannu.
Mahaifiyarmu uwa mai daɗi babu kamar uwa. Mutum mai hankali za ya so mamansa. Ka shuka alhairai ka kyautata wa mama. Mama ba ta bari ɗanta yayi hukunci. Mama za ta kula da rayuwarka a dace. A rayuwa na ce ba kamar mama. Kullum ina nazari me zan yi wa mama na, abin tausayi ne iyayenmu.
Indo,
Na'am.
Indo ina ya Isu?
Ka ba a hankali saboda tare nake da shi.
Yana ina? Ina ya Yusuf da yake?
Assalamu alaikum.
Amin alaikum.
Bello. Sannu.
Yusuf dan Allah dan annabin ka yafe min abin da na yi muku. Allah dan annabi ya Yusuf ku yafe min abin da na yi.
Na yafe ma, amma gaskiya Bello ka yi kuskure. Ka yi kuskure da har mahaifiyar mu ta rasu tana tare da fushinka. Irin abin da na riga gaya ma kenan ka ji. Yanzu ai kaga muhimmancin iyaye ko? Da kuma yadda addu'ar take iya faɗawa kan ɗansu idan ya saba musu. Amma Allahu ghafurur rahim, saboda haka ka ci gaba da istighfari, Allah zai iya yafe ma.
Ya Yusuf tabbas na san na tafka babban kuskure da rayuwa ta ba zan taɓa yafe. Wannan rayuwa ta ba zan taɓa gyarawa ba.
Me akwai wani abu ne?
Sakamakon dukan da aka mishi, ya samu matsala a ƙafar shi. Ba zai taɓa tashi ba sai an kai shi ƙasar waje yaya.
To ai sai in biya aya kai shi ko in ya so ai mai magani.
Indo, Indo ki gaya masa gaskiya.
Ko da an kai shi ƙasar waje ba zai tashi ba. Haka zalika, ƙwaƙwalwar shi ya samu matsala sakamakon dukan da aka yi mishi ba zai taɓa warkewa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Astaghfirullah, astaghfirullah,
Mahaifiyarmu, uwa mai daɗi babu kamar uwa. Mutum mai hankali za ya so mamansa, ka shuka alhairai ka kyautata wa mama, mama ba ta bari. Mahaifiyarmu, uwa mai daɗi babu kamar uwa. Mutum mai hankali za ya so mamansa, ka shuka alhairai ka kyautata wa mama. Mama ba ta bari ɗanta yayyo kunci, mama za ta kula da rayuwarka a dace. A rayuwa na ce ba kamar mama. Kullum ina nazari me zan yi wa mama na, abin tausayi ne iyayenmu. Me zan wa mama na duniya ta yi shaida. Ka bar sharrin shaiɗani ka kula da mama. Ka bar sharrin shaiɗani ka lura da mama. Ka bar sharrin shaiɗani tausaya wa mama. Ka bar sharrin shaiɗani bi ra'ayinta mama. Ka bar sharrin shaiɗani aikata kirki ga mama. Mahaifiyarmu, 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 ita ce mamanmu, ita ce ummanmu, ita ce babarmu, mahaifiyarmu,